Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani al'amari mai matuƙar firgitarwa gami da tashin hankali ya faru a jihar Kano sakamakon wata baiwar Allah mai suna Maryam Usman, 'yar shekaru 25, wato ta daɓawa kanta kwalba ta kuma yanke maƙogwaronta, nan kuma take ta ce gagarin kunan a sakamakon wani ciwon hannu da ake kira kaskare ko kuma faskare a wata Hausar, wanda yake damunta matuƙa, wanda kuma ake tunanin ya ja mata taɓin hankali. Duk da kasancewa a rahoton wasu sukan ce kishi ne wato ya jawo mata wannan al'amari, amma rahoton da aka samu, musamman wanda BBC Hausa ta tantance, ya tabbatar da cewa 'yan uwanta sun ba da ba'asin cewa ba fa kishi ba ne, domin haƙurinta ya kai haƙuri, kawai dai ciwo ne da kuma lalura ya kai da matakin da an dawo da ita gida, kuma daga bisani aka ga tana wasu ɗabi'u na cin naman jikinta, ta sa haƙori ta tsinki wani ɓangare na jikinta ta ci. Hakan ya sa ake tunanin ko baƙaƙen aljanu ne ko kuma tana taɓin hankali. Hakan ya sa aka kulle ta a cikin ɗaki, wanda daga bisani ta yi amfani da damar da ta samu na fasa gilashin wundan ɗakin, kuma ta yi amfani da kwalbar wajen yanke maƙogwaronta ta kashe kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dai dambarwa ta faru ne a jihar Kano, kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ya tabbatar da faruwar hakan, amma dai ga rahoton da BBC ta tattara kamar haka.
A cewar ɗaya daga cikin 'yan uwan marigayiyar mai suna Muhammad Sunusi, ya ce ta kashe kan nata ne sanadiyar ciwon karkarai, wanda har ta kai ga sun rufe ta a ɗaki na tsawon kwanaki sakamakon yadda ta koma tamkar mai taɓin hankali, wadda a ranar da suka buɗe ta, ta fito ta fasa gilashin tagar ɗakin da aka rufe ta, sannan ta yanka kanta a makogaro, sannan ta yanka makogaranta.
To hakikanin gaskiya, abu na gaskiya, abu dai mutane kowa dai sai dai ya faɗi abin da yake faɗi, tunda ita dai yarinyar nan asalin abin da yake damunta kankare ne a hannunta, kuma abin har ya zo kamar da shafa aljanu, mutumin da zai gutsiri naman jikinsa ya ci.
Kamar wani irin ciwo ne wannan a hannunta, yankewa ta yi kome?
Kankare ne har ijanyo mata kamar taɓin ƙwaƙwalwa na za a ce saboda wani abu ya daɓa wa kansa wuƙa ko don wani abu, tunda ko kiran da aka yi mace aka za a kai ta da wano, aka kai ta nan kuma aka karɓo mata taimakon da za a karɓo mata, aka zo aka bata abu, kuma sai ya tashi har Allah ya kawo wannan tsautsayi ya faru.
To amma wasu kamar suna cewa kishi ne kai ta har ta ɗebi kanta ta je ta kashe kanta.
Yarinyar da take da haƙuri, in ma kishiya za a yi mata, ai wannan tana da haƙuri sosai. Yarinyar nan ba abin da ya dame ta akan kishi. Gilas ne irin na window sai amfani da shi.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin 'yan sandan a Kano.
Wata mata mai suna Maryam Usman, yar kimanin shekaru 25 da ke wannan unguwa, wato wadda dama ta dawo gida ne dalilin rashin lafiya, da tana ɗakin mijinta, wanda wato ta nemi a mai da ita gidan mijinta domin ya bata takarda. Ana hakan kuma wato ta ma dawo daga asibiti, ta yi tsalle, wato ta ciji mahaifinta a hannu, wanda da suka ga alamun abin da take yi shine wato suka ɗauke ta suka kulle ta ɗaki, wanda tana shiga ɗakin ta wato ciji yatsanta guda ɗaya, wanda ma ta cire shi yatsanta ɗaya na dama, wanda kuma bayan tana ɗakin wato ta fasa glass na windo ta caka wa kanta a wuya.
Dama tana fama da wata lalura ne ko kuwa ya abin yake?
To daga tambayoyi da muka yi wa mahaifan nata, sun tabbatar mana da cewa dama ta dawo daga gidan mijinta ne saboda rashin lafiya, wanda ana kan hakan ne kuma wato ta bijiro da yin wannan abin da suka ga alamu ta ciji mahaifin, shine suka kulle ta ɗaki, kuma sai ta je ta aikata wannan abu.
Ya kuke kallon wannan matsalar yanzu, tun da gashi da alama har yanzu tana nan?
Yawanci masu irin waɗannan abubuwa, yunƙuri ko kuma kisan kansu, zaka ga cewa kafin su yi sukan ɗauki wasu abubuwa da za su yi wanda ya kamata a ce in an sa ido an kula za a iya kiyayewa. Jan hankalin mu ga al'umma shine duk inda aka ga mutum ya fara canja wasu halayya wanda yake a cikin mutane, ya ɗauko wani abu na daban, to ya kamata a bincika domin a yi wa tufkar hanci tun kafin irin wannan mai faruwar ta faru.
Ko a shekarar da ta gabata sai da aka samu mutane sama da biyar da suka kashe kansu a Kano, sai dai wasu daga cikinsu an alakanta abin da suka aikata da taɓin ƙwaƙwalwa. Na baya-baya da aka samu a shekarar ta gabata dai shine na wani matashi da ya kashe kansa ta hanyar yanke al'aurarsa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano